Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'ad, ya 'yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau ci gaba ne, ci gaba ne na abin da muka faɗa a sati 2 ko sati 3, satattaki guda biyu da sun ka wuce, wanda yake bayani akan wato wasu ƙungiya da suke kiran kansu ƙur'aniyun, ko su kira kansu 'yan ƙur'ani zalla ko 'yan Kala Kato. Wayannan ƙungiya kowa yana ganin su, wanda yake ta'amuli da social media yana ganin su suna wargaza hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa ƙur'ani ya isa musu. A satin da ya wuce mun yi bayani akan farkon bayyanan wannan ƙungiya, inda muka ambata cewa an samo ta ne ko ta fara bayyana ne a ƙasar Indiya a ƙarni na 19, bayan an yi mulkin mallaka, ma'ana bayan Turawan mulkin mallaka sun mamaye ƙasar Indiya a ƙarni na 19, suka shiga kuma a wannan lokaci da yawa daga cikin garuruwan musulmi sun samu matsaloli da yawa ta ɓangaren riƙo da addinin musulunci. Suka yi nazari da tunanin yaya za a yi a yi nasara, ba za sai suka gano ba za a yi nasara ba sai in an raba musulmi da musulunci. To yaya ne za a yi a raba musulmi da musulunci? Aka yi ta research, ana bincike, kowa yana kawo irin nashi tunanin. Suka dai karkare cewa za a raba musulmi da musulunci ne idan an raba su da Alƙur'ani da hadisi. To yaya za a raba su da Alƙur'ani da hadisi? Aka yi ta kawo ƙungiyoyi kamar Ƙadiyaniya zuwa su wayannan Ƙur'aniyun, suna ganin hanyar da za su bi su iya raba mutane da musulunci shine a raba su da Ƙur'ani da hadisi. To a gwargwadon ko a hanyar a raba su da Ƙur'ani da hadisi, bari a fara raba su da hadisi, saboda idan ka ce wa musulmi ka raba shi da Ƙur'ani ba zai yadda ba. To ya za ka yi ka raba shi da hadisi? Shine aka ƙirƙiro wannan Ƙur'aniyun ɗin, su ce mu Ƙur'ani kaɗai ya ishe mu, su yi ta kawo wasu shubuha da wasu hujjoji wanda bai yi karatu ba zai iya rikitar da ƙwaƙwalwansa. A duk satattaki biyu da suka gabata mun faɗi wannan tare da ƙari. Daga cikin shubuhohin da, tun da ci gaba muke, daga cikin shubuhohin da suke faɗa na cewa Ƙur'ani ya isa musu shi kaɗai, suna cewa ai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alƙawari cewa zai kare Alƙur'ani, ko kuma su ce ai Ƙur'ani ɗin nan Allah Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul An'am inda yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da ya ɓoyu wanda mun ka aje shi gefe ba mu yi bayanin shi ba a cikin Alƙur'ani. Sai suka ce to tunda Alƙur'ani haka ne, to ashe kenan babu wani abin da za mu je mu yi riƙo a kai, babu wani abin da za mu saurara in ba Alƙur'ani ba, tunda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abin da muka ya ɓoyu ko babu abin da mun ka bar shi ba tare da mun yi bayanin sa akan Alƙur'ani ba. Ba ruwansu da bayanan malamai dangane da wannan aya ko mai ayan take nufi, ba ruwansu da wannan. Ya ishe ka raddi akan wannan su gane cewa ai al'umman musulmi gaba ɗayansu tun farkon musulunci har zuwa ta, duk al'umman musulmi gaba ɗayansu sun yadda, sun yi ijima'i gaba ɗaya cewa Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shi ne a dunkule. A da yawa daga cikin hukunce-hukuncensa a dunkule ke zuwa. Idan annabi ya faɗa a ƙur'anance, to sai kuma annabin ya sake yin bayanin wannan abun. Sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki ita kuma ta zo wani a dunkule, wani a bayanance. Wanda yake a dunkule annabi ne zai yi bayani. Ƙur'ani ma wanda yake a dunkule annabi ne zai yi bayani, ya ce kaza da ake nufi kaza ne. Misali, Alƙur'ani ya ce ku ci ku sha har zuwa lokacin da farin sofa ne zai bayyana muku daga baƙin sofa ne. To me ma'anan farin sofa ne da baƙin sofa ne? Ko me ma'anan farin zare da baƙin zare? Kaga dole a zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ce me ake nufi a nan, sai annabin ya ce ana nufin har zuwa lokacin da alfijir zai fita. Ka yi ta ci, ka yi ta ci Har ya zuwa lokacin da alfijir ya keto. Daga zaran alfijir ya keto, to matuƙar kana azumi ka dakata da ci. Wannan bayanin waye yi? Manzan Allah ya yi bayanin akan me? Akan Alƙur'ani. Lokacin da kace Ƙur'ani ya isan maka, ka ajiye bayanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi ka fassara Alƙur'ani? Don haka ne sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita take bayyana Alƙur'ani, ta fayyace shi dalla dalla, ta faɗi abin da Allah ta'ala ya umarni a kai. Misali na biyu, Allah ta'ala ya ce a yi sallah. Shikenan abin da za ka gani a Ƙur'ani. Allah ya ce wa aqimus sala wa atu zaka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. To yaya za ku yi sallan? Sai ka koma sunnar manzan Allah. Azahar, la'asar, magariba, isha'i, subahi, duk wannan ba ambaton su a cikin Alƙur'ani. Sai ka koma sunnar manzan Allah. Yaya ne raka'o'i nawa ne? Ba bayanin shi a Ƙur'ani. Sai ka koma sunnar manzan Allah sallama. Dan haka ne ma waɗanda suka rungumi wannan aƙidan sai suka sha bamban. Wasu su ce sallah su a gurin su tunani ne kawai, ka zauna cim sai ka yi tunanin yanzu kana sallah. Yanzu suka ce ai sallah ma addu'a ne. In ka ce Allahu Akbar, ka yi ruku, ka yi sujada, sai su ce to gaya mana a Qur'ani na ka faɗa haka. Ka yi sallah raka'a biyar, menene, lokaci biyar, sai ce to ka buɗe Qur'ani ina aka ce a yi azahar da la'asar da magariba da isha'i. Tunda babu, ka samu lokaci kawai ka yi shiru, shikenan an gama, ka yi sallan yau kenan, sai kuma gobe ma ka yi masa nasa haka. Haka nan Qur'ani ya ce wa atu zakka, ku ba da zakka. To waye yayi bayanin nisabin zakka? Manzan Allah. Kuma kun ce ba ruwanku da hadisi. Yaya ne za ku yi ku ɗabbaka wannan umarni? Ba inda za a yi a ɗabbaka wannan umarni. Sannan in kun ce Ƙur'ani kaɗai kuke bi, ai Allah ta'ala a Ƙur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙa, abinda manzo ya hana ku ku hannu. To kun ce kuma ba ruwanku da hadisi. Ya da ku yi ku san abinda manzon ya zo muku da shi? Ya da ku yi ku hannu game da abinda manzon ya hana ku? Kaga babu. Sannan a Ƙur'anin Allah ya sake cewa, Suratul Nisa aya na 65, ya sake cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya rantse, ya ce na rantse da Ubangijinka, ba za su taɓa zamowa muminai ba sai lokacin da suka hukunta ka cikin dukkan irin, suka hukuntar da kai cikin dukkan irin abin da ya faru a tsakaninsu. Ma'ana duk abin da ya faru a ce me manzon Allah ya ce game da kaza. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadi. Sannan bayan an gaya musu ga hukuncin manzon Allah, a zuciyansu ba za su ji wani kunci ba, ko wani bacin rai ba, ko wani su ji ba daidai ba. To sai sun zama haka kafin su zama muminai. Kai kuma ka ce Ƙur'ani kaɗai ya ishe ka, ba ruwanka da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas wannan yana nuna fitowansu kaɗai yana gwada gaskiyan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce watan wata rana za a yi lokacin da mutum zai zauna akan kushin ɗinsa ko a cikin falansa ko a kujeransa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce masa annabi ya ce kaza, sai ya buɗi baki ya ce kafana kitabullah, mu a raba mu da wayannan hadisan, littafin Allah kaɗai ya ishe mu. Kaga lokaci yayi. Sannan ɓangarori da dama sun karɓi wannan kwangila kuma suna kan yaɗawa. Na ji wani ma a Kaduna, shi na jin shi ɗan shi'a ne da a sani na, amma kuma shi ma ya ɗosana yana cewa ai idan 'yan ƙur'aniyun suka ce su sun gamsu da ƙur'ani kaɗai ba ruwansu da hadisi, to eh mana suna nan a musulmansu da su iya faɗan haka. To kaga duk wanda zai faɗi wannan ya zama ba musulunci ne a gaban shi ba, ƙarya ne. Ba musulunci ne a gaban shi ba, ƙarya ne. Saboda Allah sanda ya rantse cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ba za su taɓa zamowa masu imani ba har sai sun mai da kai kai ne mai hukunci cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Idan kana raye su zo gabanka, idan baka raye su koma zuwa maganganunka. Daga cikin shubuhohi da suke faɗa na rikitar da mutane Suna cewa ai abin da ya sa muka ce, in ji su, abin da ya sa muka ce ƙur'ani kaɗai ya ishe mu ba tare da mun koma zuwa ga wasu maganganu ba, saboda Allah Ta'ala ya ɗauki nauyin zai tsare Alƙur'ani. Allah Ta'ala zai tsare Alƙur'ani, babu wani kalma da ka isa ka cusa a cikin Alƙur'ani face an san ka cusa wannan kalma. Babu wata kalmar da za ka cire a Alƙur'ani face an san cewa wannan ƙur'ani akwai kalma guda iri kaza wanda babu ita. Sai suka ce amma Allah bai yi wannan alkawarin a game da hadisan Annabi ba. Saboda ma bai yi wannan alkawarin ba ne, shi yasa aka samu dama aka cusa hadisai maudu'ai, hadisai na ƙarya da wasu lafuza ƙagaggu, sannan wasu abubuwan masu ruwaitowan sun manta, suka dinga ruwaitowa da ma'ana ba da kalmomin manzon Allah ba. Suka isar da saƙon da ma'ana, wato ma'ana abin da Annabi yake nufi, ba wai da kalmomin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya faɗi wannan za a ba shi ansa da cewa Allah Ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani, shi da kansa ya ce ya saukar da Alƙur'anin ne litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, domin kai manzon Allah ka ɗauki nauyin yi wa mutane bayani dalla-dalla na abin da an ka saukar musu, kamar yadda haka yake cikin Suratul Nahl aya na 44. Ma'ana kai an saukar maka da Alƙur'ani domin kai ka je ka yi bayanin, idan ka karanta sai ka yi bayanin. Kenan bayani na Alƙur'ani ko ɗaukar nauyin kare Alƙur'ani ya ƙunshi ɗaukar nauyin kare bayanan. In ba a kare bayanan ba, ya zama ƙur'anin ba a kare shi ba kenan. Ban gane ko an fahimta ba. An saukar da Alƙur'ani domin ka je ka yi bayani, sai ka yadda ƙur'anin za a kare shi, to bayanan da zai sa a gane shi fa, kaga shi ma za a kare shi. Domin in ba an kare shi ba, bayanan ba za a gane ba. Don haka ne akwai alkawari na cewa Allah Ta'ala zai kare Alƙur'ani, kuma wannan alkawarin ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shine bayanan Alƙur'ani. Kuma Allah da ya ce ya saukar, ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani da kuma bayanin tare da shi. Kuma ya sake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi baya taɓa furici a bisa son zuciyarsa, duk abin da ya faɗa wahayi ne wanda an kai masa. Daga cikin shubuhohi har ila yau da suke faɗa, suna cewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama daga maganganunsa da ayyukansa, wato suna cewa bayi da sifa ta gama gari ta ɓangaren lokaci ko zamani. Abin da suke nufi da wannan shine suna cewa ai manzon Allah ya rayu ne a wani lokaci na zamani da ya wuce, kuma ya rayu ne a wani guri, ya rayu ne da wasu mutane. Sai suka ce to don haka maganganunsa zai dace ne da wannan lokacin da irin wa'annan mutanen da irin wannan gurin. Naka mu yanzu ba za mu ɗauki wani magana ko wata doka da aka faɗa sama da shekara 1000 mu ce shi ne za mu yi aiki da shi ba. Mu ma sai dai shugabanninmu su kawo mana dokoki wanda ya dace da zamaninmu, wanda ya dace da irinmu, wanda ya dace da gurinmu. Kamar irin maganganun Shi'a waɗanda suke yi su ma dai da nufin ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fakaice, da kuma naɗa musu wasu shugabanni wanda za su dinga shar'anta musu shari'a. To ana ba su ansa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Allah Ta'ala ya saukar masa da Alƙur'ani, to shine kuma ya saukar masa da sunna. Ya saukar masa da sunna ne kuma don ya yi bayanin Alƙur'ani. Sannan abin nan da kuka faɗa a kan sunna, to ai shi ma za a iya faɗan irin shi akan Alƙur'anin, domin Alƙur'anin ma ai yana sauka ne lokacin da ɗan wani abu ya faru akan wasu mutane a kuma wani guri. Idan kuka ce ba za a karɓi sunna ba saboda mutanen da ne abin ya faru da su, to ai Alƙur'anin ma an sane ma wasu da kuma bayanai ma wani abin da ya faru a wannan lokacin. Shi wannan dalilin ne ma ya sa Malaman musulunci dama suna da ƙa'ida, ƙa'ida take cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Dama abin da ake lura shine menene lafuza ya zartar ya faɗa, ba me dalilin faruwan abu ba. Dalilin faruwan abu, dalili zai zo ne guda ɗaya. Mata ta zo ta ce, wai meye hukuncin jinin haila? Sai Allah ya saukar da Alƙur'ani ya ce, yas'alunaka anil mahid, qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka dangane da gurin haila, ka gaya musu haila ƙazanta ne, ku nisanci mata a wajen haila. To kaga a nan yana tabbatar da cewa kenan har abada duk mata mai haila ba za a sadu da ita ba, haramun ne saduwa da ita a musulunci. Ba zai yiwu ka ce a magana akan wannan matan ba ne, ko kuma a'a, matan da suna ƙazanta, yanzu matan yanzu akwai zamananci, ko tana da hailan ma ai ba za ta bar jikinta da ƙazanta ba, ko yanzu an ƙirƙiro wani turare da zai sa ta ƙanshi, ko an ƙirƙiro wani sinadarin da za ta haɗiye ba za ta yi jini ba, don haka ne wancan hukuncin ya tashi. Ba a haka, ba a haka, ba a haka. Don haka ne duk wanda ya kalli irin abubuwan da suke faɗa da ansosin da musulunci yake basu, zai gane cewa wannan mutane aƙidansu babban manufanta ɓoyayyiya ba kaɗai ruguje sunna ba ne. A'a, ba wai suna son su ruguje hadisi ne kaɗai ba, saboda hadisi da ƙur'ani ai fitila ɗaya ta haska su, a wuri ɗaya ya fito, duk daga Allah ne. Shi yasa ake kiransu wahayani, wahayoyi, wahayi guda biyu. Amma me manufansu? Manufansu shine ruguje musulunci gaba ɗaya da kuma raba kan musulmi. Allah ta'ala ya tsare mu da su. Allah ta'ala ya tsare mana musulunci da musulmi. Allah ta'ala ya haɗa kan musulmi. Allah ta'ala ya ba mu fahimta na addini. Allah ta'ala ya ba mu ƙwazon ƙoƙarin sanin musulunci da kare shi. A ƙarƙashin wannan muke cewa dole ne ba mu ci ta zama ba, matuƙar muna so mu kare addininmu da aƙidar mu wa kanmu da 'yan baya. In ba mu ci ta zama ba, me za mu yi? Shine kokuwan sanin addini. Karatun musulunci jama'a sun wayi, sun yi watsi da shi. Yanzu karatu ya koma na sana'a, amma karatun addini mutane ba ruwansu da shi. Har ma idan ɗanka ya samu admission, za ka ce zai karanta me? In an ce zai karanta Arabiya, ce to kuma za ka yi meye da shi? Za ka zama meye? Ko an ce yana karanta Islamic studies, ya ce to za ka zama meye? Yanzu dai alƙalai dai ba a ɗaukan su. Ka gani? Amma idan yaron ya ce yana petrochemical engineering, ce yawwa, a irin kun gama kuna samun aiki a NNPC, ko yana karanta kaza, yana karanta kaza. To kaga kenan an tattara addini an ajiye gefe ɗaya. Sai a yi bokon yanzu kuma gashi bokon baya cire kitse a wuta, ko yana cirewa? Eh, kai bokon ka gama bokokonka, mai sai da karas ya fi ka jin daɗi. Kai kawai an barka da turanci da kokuwa da gwamnati. Yau a ƙara albashi, gobe a ƙara, bata canja zani ba. Don haka ne dole ne mu ji tsoron Allah, mu gane yadda sahabbai suka yi aiki, tabi'ai suka yi aiki, atba'u tabi'ina suka yi aiki, musulman baya suka yi aiki, suka bar mana kundi rubuce tsaftatacce. To dole ne mu ma mu yi aiki. Aikinmu na farko shine mu karanta ma abin da suka bari, domin mu mu karanta ma mun ƙi, sauraron ma an ƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.